بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 16 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, daidai da 13 ga watan bakwai shekara ta 2014. Za mu fassara aya ta 90 zuwa aya ta 93 na Suratul Ma'ida, insha Allahu ta'ala. Darasin wannan karatu shine, idan Allah Maɗaukaki ya yi umarni, wajibi ne a masa biyayya nan take. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni, to wajibi ne a yi biyayya ga umarninsa a nan take. Kada ka ce sai an jima ko sai gobe ko sai baɗi zan tuba. Hakan ba daidai ba ne. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, abin sani kawai ita giya, wal maisiru da caca. Al maisir shine caca, annardu wa shitranji, dara da caca duk ana kiransu almaisir. Abin sani kawai ita giya da caca, wal ansabu da duwatsu da ake yankan tsafi a kansu. Domin da larabci ina aka ce al'ansab, alhijara allati kana yuzbahu alaiha lil asnam. Wannan fassara ta zo daga maganar al-imamu Mujahid tabi'i, yana Sahihul Bukhari, hadisi na 4287. Abinda ake ce ma al'ansab duwatsu ne waɗanda Larabawa suke da su. Waɗannan duwatsu a kansu ake yanka, wato idan za a yanka dabba domin wani gunki, yankan tsafi akan waɗannan duwatsu ake yi. Haulal baiti sittuna wa salasu mi'ati nasabin, a kewaye da Ka'aba akwai irin waɗannan duwatsu 360. Idan mutum yana da gunkinsa, to yana so ya yi ma gunkin yanka, akan annusub yake yanka dabba. Ka duba Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari, a mujallar na 7, shafi na 609. Wannan abu ne wanda Larabawa suka san shi, Larabawa suna mu'amala da shi, saboda kowa yana da gunkin da yake bauta ma. Idan mutum zai yanka dabba domin gunkinsa, to akan nusub yake yanka wannan dabba.
Wannan ita ce fassara mafi inganci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce giya da caca da wannan dutse da ake yankan tsafi a kan shi, wal azlamu, da kifiya na neman sa'a. Akwai kifiyoyi na neman sa'a, akwai kifiyoyi na neman sa'a. Wannan in ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, kuma duk littafan tarihi sun tabbatar da wannan. Al-azlamu hiya al-qidahu, kifiyoyi ne suke gefen Ka'aba. Yuqalu kanat fil baiti inda sadanatil baiti wa khuddamil asnam. Idan mutum yana da buƙatar zai yi tafiya ko neman sa'a, zai tafi jikin Ka'aba. Ya ati rajula idza arada hajjatan fayaqbidu minha shay'an. Akwai wanda yake kulawa da waɗannan kifiyoyi, suna nan a gefen Ka'aba. Wannan kifiya an rubuta jeka, wancan kifiya an rubuta karkaje, wannan kifiya an rubuta akwai sa'a, wancan kifiya an nuna babu sa'a. Saboda haka sai ya ce sa hannu ka ɗauki guda. Fa in kana alaihi amarani rabbi, idan kifiyar da ka ɗauka ya zama a jikinta Allah ya ce in yi, kharaja ila hajatihi, to sai ka fita. Alama ahabba aw kariha, da son ka da kinka wannan tafiya, kuma duk abin da ya faru da kai, kai kana ganin akan sa'a ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rijisun wannan duka ƙazanta ne, da giya da caca da duwatsu da ake yankan tsafi a kansu da kifiyoyi da ake neman sa'a da su. Wannan yana daidai da istihara da malamai suke a yanzu. Istihara ba ta sunnar Manzon Allah ba. Wai kana da buƙatar za ka yi tafiya ko aure, ka je gurin malami ya maka istihara, wallahi tsafi yake maka. Wannan ba shi da alaka da sunnar Annabi Muhammad. Yaya za a iya gano gaibi? Ya za a iya gano gaibi? Kuma ya za a iya bambanta kansa da boka? Istikhara guda ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kowa yana makansa, wani baya yi ma wani istihara. Duk wanda zai ce zo in maka istihara, bokanci yake gaya ma zai ma. Ba maganar istihara. In dai istihara ta sunna ce, sai ya koya maka. Idan kana da buƙata wajen Allah, kai nafila raka'a biyu, kai addu'an, ita ma manzon Allah ya karantar, shikenan. Kuma istikharan ba wai ka gama ba kenan, za ka yi ta yi, tunda addu'a ce za ka yi ta yi, kana kuma neman shawara. Wanda shi ne abin da malaman sunna suka faɗa. Idan wani abu ya nutsu a ranka daga shawara da ake baka, to wannan shine zaɓin Allah. Amma ka tafi ana ce ma ai na gano inuwa kaza sun haɗu ko sun rabu, ai boka ne. Shi yasa Allah ya ce rijisun, duk ƙazanta ne, min amalin shaitan, yana daga aikin shaitan. Allah ka tsare mu. Fajtanibuhu, sai ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, da fatan ku tsira. Wato wannan ya nuna cewa sai an nisanci abubuwan nan sannan ake samun tsira a duniya da lahira. Allah ka samu iya. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Anan akwai matsaloli, akwai matsaloli muhimmai waɗanda malamai suka yi maganganu a kansu. Da farko, kalma ta arrijisu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirga waɗannan abubuwa, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu, sai ce rijisu. Da giya da caca da dutsen da ake yankan tsafi da kifiyar da ake neman sa'a, sai ce rijisun ne. Menene rijisun? Fassara ta farko da malamai suka yi ma wannan kalma ita ce wato kazanta, shine rijisun. Don da Larabci asali idan aka ce arrijisu, ma'anarsa natnun mustaqbahun, abin da ke da ƙarni, abin da rai yake kyama, shi ake kira arrijisu. Wannan in ka duba tafsirin Garibul Qur'an, littafin Ibn Qutayba, shafi na 146, Ma'anil Qur'an na al-Imam Nahas, mujallal na biyu, shafin 366, tafsirin al-Imam Tabari na ita wannan aya, Jami'ul Bayan, mujallal na 10, shafin 564, da tafsirin Ibn Atiyya, al-Muharrar al-Wajiz, da Zadul Masir na Ibn al-Jawzi, tafsirin al-Imam Razi, al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan, al-Mufradat fi Garib al-Qur'an. Waɗannan littafai duk in ka duba za ka taras asali da Larabci idan aka ce arrijisu, ma'anarsa ƙazanta, abin da rai yake kyama. Don haka idan Allah Maɗaukaki ya ce giya da caca da duwatsu da ake yankan tsafi a kansu da kifiyar da ake neman sa'a ƙazanta ne, idan aka ce ƙazanta ne, wato kalma ta arrijisu Ma'anarta ƙazanta. Ƙazanta wace iri? Abin da rai ke kyama. To wannan shine fassara na farko. Fassara ta biyu fa, malamai suna cewa arrijisu ɗin nan ana nufin najasa ne, wato giya najasa ce, caca najasa ne, duwatsu da ake yankan tsafi a kansu najasa ne, kifiyar da ake neman sa'a da ita najasa ne. Shine ma'anar arrijisu, annajisu. Wannan kuma in ka duba Lisanul Arab na Ibn al-Manzur a mujallar na 3 shafi na 159, da tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, da tafsir littafin Ibn al-Arabi Ahkam al-Qur'an, yana mujallar na 2 shafi na 656, cewa ana fassara kalma ta arrijisu da najasa. To idan aka ce najasa, babu shakka ta bambanta da ƙazanta. Kaga fassara biyu ɗin akwai bambanci. Arrijisu ƙazanta, arrijisu najasa, fassara biyu. Wannan fassara ya yi tasiri maginin hukunci. Wannan fassara da aka yi ya yi tasiri maginin hukunci. Saboda haka yasa ƙoƙarin sanin haƙiƙanin ma'anar kalmar yana da muhimmanci. Domin a tarihin musulunci an samu saɓani game da haƙiƙanin ma'ana ta arrijisu, wanda babu shakka a larabci an sani. A larabci an sani tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce arrijisu ma'anarta shine kazanta. To kuma bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka samu wannan kalma cikin Alkur'ani, sai malamai ke ganin to ai kalmar ta fi ƙarfin kazanta, sai a ce najasa, domin najasa ita ce kazanta. To hakika abin da ya tabbata mafi inganci shine cewa abin da Allah ke nufi ba najasa ba ne, ƙazanta ne. Allah baya nufin da cewa giya da caca da sauransu najasa ne. A'a, Allah yana nufin giya da caca da sauransu ƙazanta ne. Wannan shine abin da ya tabbata, domin shine asali ma'anan kalma ta arrijisu a larabci. Bare ma akwai fassarar Abdullah bin Abbas wanda yake ƙarfafa mu wannan. Abdullah bin Abbas yana cewa abin da Allah ke nufi da arrijisu shine as-sakhtu, wato fushi, fushi na Allah. Domin ai in aka ce min amali shaitan, yana daga aikin shaitan, abin da ka aikata, jinsin aiki na shaitan shike jawo maka fushin Allah. Kaga ya nuna cewa ba kazanta na zahiri ba ne. Akwai fassara ta Sa'id ibn Jubairin tabi'i, yana cewa al-ismu, giya da caca da duwatsu da ake yankan tsafi a kansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rijisu, wato abin da ake nufi da rijisun ana nufin al-ismu, aikin zunubi ne. Fassara kenan, fassara kamar kashi huɗu. Na ɗaya ƙazanta, na biyu najasa, na uku fushin Allah, na huɗu zunubi. Idan aka ce giya da caca da sauransu rijisun, ana nufin zunubi ko ana nufin fushin Allah. To da cewar zunubi da fushin Allah, wannan duka sun ta'allaka da cewar ƙazanta, domin idan ka ce ƙazanta, abin da ke jawo maka fushin Allah ƙazami ne, abin da ke jawo maka zunubi ƙazami ne. Wannan duka yana cikin bayani da malamai suka yi. Ka duba tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, mujallal na 10 shafin 565, da kuma At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, mujallal na 7 shafi na 24, hatta tafsirin Abdurrahman ibn Nasir Sa'adi shafi na 205, wato Taysirul Karimir Rahman. Don haka yasa idan aka ce rijisun min amali shaitani, sai kuma aka ce fajtanibuhu, ku nisance shi. To ga wanda ke ɗaukar rijisun a matsayin ƙazanta, wannan abu ne mai sauƙin fahimta. Malamai da ke cewa arrijisu ma'anansa najasa, to sai ka ƙarasa ayan fajtanibuhu, ku nisance shi, in ce najasa ku nisance ta. Wannan shine fassarar da ake, kuma akasarin malamai na fiqihu suna tafiya akan wannan fassara, akan cewa abin da Allah ke nufi da fajtanibuhu shine wato la'akari da zahirin kalma da kuma ma'anar kalma ta arrijisu. Hatta ansa al-Imam al-Ghazali, kamar yadda al-Imam an-Nawawi yayi bayani a kansa a littafin al-Majmu' a mujallar na 2 shafin 581, yana cewa malaman fiqihu sun yi ittifaki akan cewa abin nufi da arrijisu shine najasa. Wato wannan saboda yawan malamai da ke da wannan fahimta, arrijisu najasa, sai aka ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance shi. Saboda haka suka ce giya najasa ce, in ta taba jikinka baka da tsarki. Kaga kenan tawili ne, babu abin da ke na zahiri a fassarar wannan kalma.
Fajtanibuhu, ku nisance ta. Ai Allah ya ce a nisance ta, don haka najasa ma ai ana nisantanta. Tunda Allah maɗaukaki ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijisun, rijisun najisun, fajtanibuhu, ka nisanci najasa. Don haka idan giya ta taba jikinka, shikenan magana ta kare. Wannan yana cikin dalilai na mafi yawan malaman suna waɗanda ke cewa giya najasa ne. Babu shakka ayan nan yadda muka karanta ta, babu inda Allah ya ce najasa ce, sai dai Allah yana magana cewa rijisun ce. Me rijisun? Fassara kashi biyu ne. Wanda ya ɗauki arrijisu a matsayin najasa, to sai ya ce giya najasa ce. Sai dai a nan tawili ne, babu hujja ƙarara in ma ta ayar Alƙur'ani ko ta maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fahimta ta biyu ita ce aiki da zahiri abin da Allah ya faɗa. Zahiri abin da Allah ya faɗa shine giya da caca da sauran abubuwan nan rijisun, ƙazanta ne. Abinda Allah ya faɗa shine giya ƙazanta ce. Cewar giya ƙazanta ce baya nuna najasa ce. Cewar Allah subhanahu wa ta'ala giya ƙazanta ce, wannan baya nuna cewa najasa ce. Kuma malamai fitattu masana da aka yi a tarihi suna da wannan fahimta, kamar misali al-Imamu Shaukani, al-Imamu San'ani. In ka duba Nailul Autar, ka duba Subulus Salam, haka Ibn Nasir Sa'adi, kamar Ibn Ashur a littafin At-Tahrir wa Tanwir, kamar Ibn al-Usaymin, manyan malamai da aka yi a tarihi, malamai na ƙarshe kenan, suna tafiya akan wannan fahimta cewa babu hujja zahiri a cikin wannan aya wacce take nuna cewa giya najasa ce. Na'am, kazanta ce. Wannan shine fahimtar da take na zahiri. Dalilin da yasa malamai suke cewa giya najasa ce bisa hujja da wannan aya, saboda na ɗaya Allah ya kira giya da cewa rijisun. Na biyu, a ƙarshen ayan Allah ya ce fajtanibuhu, ku nisance ta. To kaga kenan idan dai zaka nisanci giya, ba wai nisantar hukunci kawai ba ne, nisantar ta ita kanta shine ijtinabuha, yani ijtinabu ainiha, ita kanta giya ka nisance ta. Idan an ce a nisance ta, kaga ya nuna cewa in ta taba jikinka, najisa ta taba ka. To malamai ke cewa la, wannan baya nuna cewa giya najasa ce, saboda Allah ya ce a nisance su. Ai ba ita kadai ce Allah ya ce a nisanta ba. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, abubuwa huɗu ne, da giya da caca duk Allah ya ce a nisance su. Shin cacan nan, misali karta, in ta taba jikinka alwalanka ya warware? Ai abubuwan huɗu Allah ya hada gaba ɗaya a wuri guda. Don me za a ware giya kaɗai daga cikin abubuwa hudun? Kuma duk malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa sauran abubuwa guda uku ɗin nan ba najasa ba ne. Wato inda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Al maisir, al ansab, al azlam, ittifaqan ba najasa ba ne, ba najasa ba ne, amma dai wajibi ne a guje su. Idan an ce caca ƙazanta ne, na'am daidai ne, caca ƙazanta ne, wannan daidai ne, saboda caca yana kawo maka mugun hali, yana kawo maka, wato yana jawo maka fushin Allah. Saboda haka babu shakka hali ne ƙazami wanda bai dace mutum ya kusance shi ba. Amma idan aka ce caca najasa ne, wannan babu malamin da zai ce gaskiya ne, saboda ba najasa ba ce in aka ce ta taɓa jikinka, kamar fitsari, kamar ba haya, a ce ya taɓa jikinka alwalarka ta warware, babu wani malami da ya taɓa hudun wannan a tarihi. To tunda Allah ya haɗa abubuwa huɗu a wuri guda, dan me za a ware ɗaya? Wannan muhawara ce mai tsawo, babu shakka muhawara ce mai tsawo, wanda hatta malaman da suka yarda da cewar wannan aya hujja ce da take nuna giya najasa ne, su kansu sun ce wallahi hujjan dai bata fito a fili ba. Kamar al-Imam an-Nawawi, in ka duba littafin sa al-Majmu, mujallal na 2, shafin 582, ya ce al-khamru najisun indana. Na'am, mu dai Shafi'iyya giya najasa ce, in ta taba ka to dole sai ka wanke wurin, in ka yi sallah da ita to babu sallarka saboda najasa ce. Haka nan inda Malikin, al-Imam Malik shi ma a wajensa giya najasa ce. Sai ya ce wa Abi Hanifa, al-Imam Abu Hanifa shi ma haka, giya najasa ce. Wa Ahmad, haka nan al-Imam Ahmad bin Hanbal, wa sa'irul ulama da sauran malamai. To sai dai idan muka koma ga Malik, al-Imam Malik, malaminsa shine Rabi'a, malamin al-Imam Malik ya ce giya ba najasa ba ce, saboda wannan hujja ba ta gamsar ba.
Ya ce Shehu Malikin wa Dawudu annahuma qala hiya tahiratun. Sai ya ce wa in kanat muharrama, ko da yake Allah ya haramta ta, Allah ya haramta shan giya wannan ittifaqan, amma cewa giyan kanta najasa ne wannan babu hujja ingantacce. Domin misali guba ko poison shi ma haramun ne, amma poison najasa ne? Al-Imam an-Nawawi ya ce kasummi alladhi huwa nabatun wal hashishin muskir, ko kamar ganyen wiwi wanda ke bugarwa, za a ce haramun ne, amma kasancewarsa yana aljihunka sai a ce sallar ta ɓaci, in ji al-Imam an-Nawawi. Ya ce lallai mazhabobin nan sun yarda da cewa giya najasa ce, don haka yasa suke cewa in ta taɓa jikinka sai ka kawar da ita kafin ka yi ibada. Sai ce to fa amma wala yazharu min al-ayati dalalatun zahira, babu hujja ƙarara da ta fito a ainihi wannan aya ta suratul ma'ida. Domin shi dai abin da Allah ya faɗa shine innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun. Abin da Allah ya faɗa shine ya haɗa abubuwa guda huɗu sai ya ce rijisun ne. Menene rijisu? Inda ahli lugati alqazar. Al-imam an-Nawawi kenan fa wanda yake ba da labarin malamai sun haɗu akan cewa ita giya najasa ce, in ta taɓa jikinka alwala dole sai ka wanke kafin ka yi sallah. Na'am, yake cewa wannan hujjar bata inganta ba, saboda asali a larabci idan aka ce arrijisu ma'anansa alƙazar, ƙazanta. Wala yalzamu min zalika najasa, don an ce ma abu ƙazanta ba sharadi ba ne ya zamanto kuma najasa ne. Kuma haka don Allah ya ce a nisance ta, fajtanibuhu, ku nisance ta, wannan baya yana cewa la yalzamu minhu najasa, shi ma baya tilasta kasancewar giya ta zama najasa. Babu shakka babu hujja karara. Kyale ayan nan akan yanda Allah maɗaukaki ya magana shine mafi dacewa. Al-aslu fil a'yani at-tahara hatta yaquma dalilun ala najasa. Komi yana da tsarki sai hujja ta nuna cewa kaza najasa ne. Idan hujja ta nuna fitsari najasa ne, to najasa ne. Ba haya najasa ne, najasa ne. Hujja ta nuna jini na haila najasa ne, najasa ne. Amma idan babu hujja, shishigi ga addinin Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ya mana kariya. Wanda in ka duba tafsir littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi da tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami'u li Ahkamil Qur'an da littafin al-Mughni na Ibn Qudama, littafin fiqhu kamar Fathul Qadir, littafin Ibn al-Hummam da Mughni al-Muhtaj, As-Sailul Jarrar na al-Imam Shawkani da Subul Salam na al-Imam San'ani. Waɗannan littafai in ka duba za ka ga maganganu da malamai suka yi tattare da kasancewar giya najasa ce ko a'a, la'akari da ita wannan aya ta suratul ma'ida. Hatta Ibn al-Usaimin ya yi magana a littafin sa Sharhul Mumti' a mujallar na farko shafin 366 zuwa 67. Me Allah maɗaukaki ya faɗa a gaba?
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Innama yuridu shaytanu, abin da shaytan yake nufi kawai, an yuqi bainakum al-adawata wal baghdha, ya jefa ƙiyayya da gaba a tsakaninku, fil khamri wal maisiri, ta dalilin giya da caca, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma tunda aka kawo innama, to babu illa mafi muni game da giya da caca da yafi wannan. Wato tunda Allah maɗaukaki ya amfani da kalma ta innama, innama yuridu shaitan, to ba yanda za a yi ka raba giya da caca da haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin mutane, ba yanda za a yi ka raba su. Saboda haka giya da caca suna ɗauke da wannan siffa yanda Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Alƙur'ani. Ina ma da ba a ce inna ma ba, to za ka iya yi kwaskwarima ga al'amarin giya ka ce akwai inda take da kyau. Babu, tun da Allah ya ce inna ma yuridu shaitan, to magana ta ƙare. Duk wanda ya sha giya sai ya haddasa fitina, kowane ne. Inna ma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, abin da shaitan yake nufi shine ya aukar da kiyayya da gaba a tsakaninku. In ka tafi gidan giya kullum raba fada ake ko?
A ɗauki kwalban nan a fasa kan wancan da shi a dambe ko da yaushe. Shi wanda ke da gidan giyan ya san wurin dambe ne, saboda haka tsarin ginin ma daban yake, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa. Saboda haka babu alkhairi gare. Wato akwai hukuncin da Allah ke gaya mana hikima, akwai hukuncin da Allah bai faɗa mana hikimarsa. Amma game da giya Allah bai ɓoye ba, sai da ya faɗa mana hikimar hanawa. Akan bayyana hikima, akan ɓoye. Ba dole ba ne ka san hikimar da ta sa Allah ya hana abu kaza ko ya ce ayi kaza, ba dole ba ne. Amma game da giya Allah bai ƙyale ba, sai da ya faɗa, saboda ya san duniya ta raja'a akan giya, gabas da yamma, kudu da arewa. To akwai buƙatar a gaya muku dalilin da yasa aka hana, sai Allah ya faɗa illanta. Amma idan ka dawo wasu dokoki na Allah zaka taras ba a bayani, sai dai a ce kar ku yi kaza ko in kun yi kaza ga hukunci, saboda an san za ku yadda kuna da imani. Wa yasuddakum an zikrillahi, kuma giya za ta kange ku ta hana ku zikirin Allah. To yaya bugagge zai yi zikirin Allah? Ya za a yi zikirin Allah? Sai dai ya dinga ashar ko? Saboda bai iya mallakan harshensa. Harshensa yana iya faɗan wani abu saɓanin abin da shi zai faɗa, saɓanin abin da ya nufin faɗa harshensa ya canza. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shedan yana so ya hana ku zikirin Allah. Daga cikin labarin da ake badawa, sahabbai lokacin da suka sha giya aka zo za a yi sallah, wani shine limami ya karanta kuliya, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wa antum ta'buduna ma na'budu. To kaga harshen sa abin da yake nufi daban, shi zuciyarsa tana wani guri. To wa antum ta'buduna ma na'budu, kuna bauta abin da muke bauta, kaga kuma shikenan ba magana la a'budu ma ta'budu wa antum ta'buduna ma na'budu. Subhanallah. Al shaytan nufinsa shine ya kange ku, ya hana ku zikirin Allah, wa anis salati, ya hana ku sallah. Domin idan baka cikin hayyacinka kai sallah, sallar banza ce. Shi yasa Allah madaukake ya ce ya hana ku sallah. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa kana samun lada ne a sallanka gwargwadon hankalinka da yake cikin sallah. Yawan ladanka, yawan kasancewar hankalinka a cikin sallah. Idan ka gama sallah hankalinka ma baya sallah, to sallar banza ce, ba lada. Shi da Ibn Qayyim yake cewa inda hali ka sake ta, inda hali ka sake ta, don baka da lada gurin Allah. Ana baka lada ne gwargwadon hankalinka da yake cikin sallah. To idan aka ce bugagge yayi sallah, kaga sallah sa bata karbu ba. An zikirillahi wa anis salati fa hal antum muntahun, shin kun hanu? Allah yake tambaya. Sai ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku bi Allah ku bi manzonsa. Ka gani, ku bi Allah ku bi manzonsa. Wannan ya nuna cewar idan Allah ya yi umarni, idan manzo ya yi umarni, a ɗauki umarninsu nan take. Idan Allah da manzonsa sun yi umarni, kada a samu jinkiri ga mai imani. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasula wahzaru, ku yi hattara, ku riƙa hattara abin da zai raba ku da Allah, abin da zai raba ku da manzon Allah, ku riƙa hattara, ku guje su. Fa in tawallaytum, amma idan kuka juya baya ga wannan umarni, fa'lamu, ku sani, annama ala rasulina al-balagul mubin. Iyaka isar da saƙo mabayyani shine aikin da ke kan manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyakan aikin manzon Allah shine isar da saƙo, shikenan ya gama. Laysa alal ladina amanu wa amilu salihati.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا، إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun, babu laifi akan waɗanda suka yi imani da kuma aikin ƙwarai. Fi ma ta'imu, game da abin da suka taɓa ci. Ta'imu, fi ma ta'imu, ba a ce cikin game da abin da suke ci a yanzu ba, abin da suka taɓa ci a da.
Abin ya riga ya wuce, babu laifi a kansu. Idan mattaqau, in dai sun kiyaye dokokin Allah a rayuwarsu, wa amanu, kuma suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aikin kware bayan wancan abin da suka cin, sun mattaqau, suka ƙara kiyaye Allah, wa amanu, suka yi imani, sun mattaqau, suka ƙara kiyaye Allah har zuwa ƙarshen rayuwarsu, wa ahsanu, suka kyautata, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Akwai hadisin da ya zo daga Abdullah bin Abbas, yana Sunanun Nasa'i da kuma Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, wa isnaduhu sahihun. Abdullah bin Abbas ya ce, lamma nazala tahrim al-khamri fi qabilatayn min al-ansar sharibu. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shan giya. Akwai wasu ƙabilu guda biyu daga cikin ƙabilun Madina, musulmai ne, suka sha giya. Falamma sharibu wa samila alqawmu, lokacin da suka sha giyan suka bugu, a bisa ba'dhum bi ba'dhin, sai sashi na wasa da sashi saboda sun fita hayyacinsu. Falamma an sahau, lokacin da suka dawo ga hankulansu, ja'ala rajulu yara fi wajhihi wa ra'sihi al-asara, mutum sai ya gani kamar an yakushe shi ko an masa rauni haka a fuskan shi. In dai kaga ya kushe a fuskan ka, ai ka san wani ne da farcen sa ya maka. To bayan sun dawo hankalinsu, sai ne wannan ya ce sana hadha akhi fulani, wani shi ya mun kenan ko. Wa kanu ikhwatan, da can yan uwa ne, laysa fi qulubihim baga'in, babu kiyayya a zukatansu. Amma da suka sha giya ɗin nan suka samu buguwa har ta kai ga suka wasan banza tsakanin su ya su. To wannan dalili ya kawo haddasan fitina tsakaninsu, in ji Abdullahi bin Abbas. Don haka sai wanda yana cewa lauka na bi rahiman ma sana bi haza, da a ce akwai mai tausayin rayuwa ta, da ba a samu wanda ya min wannan ba, ai wulakanci ne. Shikenan fa sai fada ya kaure. Fata waqa fi qulubihim ad-daga'in, qiyayya ta shiga zukatansu. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Fa anzalallahu azza wa jalla ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru, har zuwa ƙarshe. Qala nasun minal mutakallifina hiya rijsun. Don haka Allah ya faɗa cikin wannan aya cewa giya ƙazanta ce. To giya ƙazanta ce, sannan kuma gashi an yi yaƙin Uhudu, wasu sun mutu da giya a cikin su, sahabban manzon Allah. Wa hiya fi batni fulanin wa qad qutila yawm Uhud. An kashe wasu sahabban annabi a yaƙin Uhudu, cikin su akwai giya. Shine Allah ya saukar da wannan aya cewa laisa alal ladzina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu. Babu wani laifi saboda abin da mutum ya taba ci, ya taba ci a da kafin Allah ya hana cin wannan abin. Ya taba ci ko ya taba shan giya, amma ya imani, ya aikin ƙwarai, ya kuma kyautata kafin ya bar duniya, ba a cewa ya yi laifi, ba a cewa ya yi laifi. Wanda in ka duba Sahihul Bukhari yana fassaran Suratul Ma'ida, za ka taras da shi, da kuma hadisin Albara'u bin Azib wanda yake Sunan Tirmizi, hadisin Abdullahi bin Abbas yana Musnadul Imami Ahmad, yana ƙara bayani akan ita wannan aya da ta sauko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya ta Abdullahi bin Abbas yana cewa wasu sun tambayi Annabi lokacin da Allah ya saukar da cewa giya ƙazanta ce, suka ce ya Rasulallah, ashabuna allazina matu wa hum yashrabunaha, ina labarin sahabbanmu waɗanda suka mutu suna shan giya, ina labarinsu, tun daga shi an ce ƙazanta ce, sun mutu da ƙazanta a cikinsu. Shine Allah madaukake ya ce a'a, sai saukar da wannan aya, laysa alal ladzina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu. Babu laifi akan waɗanda suka yi imani da aikin ƙwarai game da abin da suka taɓa ci, baya tasiri ma ainihin makomasu a lahira. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda shi ma yake magana akan cewa dalilin saukan ita wannan aya kenan. Hadisinsa yana Sahihul Bukhari. Shi Jabir yana cewa Yahudawan Madina su ne suka yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa ai idan aka ce giya kazanta ce, to an samu tufka da warwara, saboda shi ba Yahudi dama ƙoƙari yake ga cewa a musulunci an samu wani kuskure, ya za a samu tufka da warwara a littafi guda? Kamar suna tayar da fitina, su sa shubuha a zukatan sahabbai. Suke cewa idan aka ce giya kazanta ce, to ai bara-bara aka yaƙin Uhudu.
Ga wasu sun mutu da giya a cikinsu. Shine Allah ya saukar da ita wannan aya. Kuma babu shakka wannan yana nuna cewar Allah subhanahu wa ta'ala baya kama mutum da laifi akan abin da bai sani ba. Idan sun sha giya da sun mutu, lokacin Allah bai saukar da haramcin giya ba, don haka ba laifi ba ne gare su. Wannan shine abin da zahiri ita ayan da take karantarwa. Kuma in ka duba Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 352, labarin ya tabbata babu shakka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan al-Imam Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa Jami'ul Bayan ya kawo duka waɗannan labarai waɗanda suke nuna cewa Allah ya saukar da ayan nan ne saboda ya nuna cewa don ka taɓa cin wani abu a da kafin Allah ya hana, Allah ba zai kama ka da laifi ba. To al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, fassara waɗannan ayoyi ya ce ammal khamru, ita giya, fa kanat lam tuharram ba'du. A farkon musulunci ba a haramta shanta ba. A farkon musulunci ba a haramta shan giya ba. Wa inna ma nazala tahrimuha fi sanati salasin ba'da waqa'ati Uhud. Yaushe ne Allah ya haramta shan giya? Shine lokacin da aka saukar da ayoyin nan. Waɗannan ayoyi na Suratul Ma'ida su ne suka haramta shan giya babu shakka. Yaushe aka saukar da su? Bayan an gama yaƙin Uhudu a shekara ta 3 daga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi yaƙin Uhudu an yi a watan Shawwal shekara ta 3. An yi a watan Shawwal a shekara ta 3. Saboda haka yana cewa taharimul khamri kanat bi tadrijin, wato haramta giya ya sauka ne akan matakala matakala, wato Allah ya ɗauki matakai guda uku kafin ya haramta shan giya. Wa nawazila kasira, inji al-Imam al-Qurtubi. Fa innahum kanu mula'ina bi shurbiha. Me yasa Allah bai haramta shan giya nan take ba? Me yasa Allah maɗaukaki bai haramta shan giya a lokaci ɗaya ba? Saboda Larabawa sun saba da sha, suna sha'awan giya, suna sha'awan giya. Saboda haka zaka samu akwai tulun mai gida, akwai na mata, akwai na yara ma, kowa da irin tulun da zai sha. To sun daɗe da giya a tarihi. Idan Allah maɗaukaki ya ce a daina shanta, za su samu matsala. Saboda haka sai Allah ya ɗau matakai kamar kashi uku na wajen hana ta. Al-Imam al-Qurtubi ya ce awwalu ma nazala fi sha'niha, farkon hukunci da ya sauka game da ita giya ita ce aya ta 219 ta Suratul Baqara. Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Al-Imam al-Qurtubi ya ce ayar da ta fara sauka game da hukuncin shan giya ita ce wannan aya ta 219 ta Suratul Baqara. Yas'alunaka anil khamri wal maisiri, suna maka tambaya game da giya da caca. Qul fihima ismun kabirun, kace akwai laifi babba a cikin su, wa manafi'u linnasi, amma akwai amfani kuma mai yawa ga mutane. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, sai dai laifin da ke cikin giya da caca ya fi girma akan amfanin da yake cikin giya da caca. Kaga Allah bai hana ba, illa dai kawai yana cewa a cikin giya akwai laifi sannan akwai amfani. Don haka al-Imam al-Qurtubi ya ce fi tijaratihim, abin da ake nufi da cewa akwai amfani saboda suna kasuwancinta, domin kana sayar da abu ne wanda mutane ke buƙata yau da kullum. Dan kasuwa yana sayar da abin da ake bukatansa na yau da kullum, ba abin da misali sai an daɗe kafin a neme shi ba. To giya kuwa ana buƙatar ta kullum, kamar ruwa ne, kamar yadda ka san cinikin ruwa ne, duk mai cinikin ruwa kullum za a nema. To haka giya take. Kaga kenan akwai amfani da mutane suke samu ta wajen cinikinta. Falamma nazalat hazihi al-aya, lokacin da ita wannan aya ta sauko, tarakaha ba'dun nasi, sai wasu mutane suka bar giya din daga lokacin sun bari, saboda sun gane abin da Allah ya faɗa. Fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima.
Akwai amfani a jikin giya da caca, akwai laifi a jikinsu. Allah Maɗaukaki kuma ya faɗa maka laifin da ke cikinsu ya fi amfanin yawa. To duk mai hankali mai zai yi? Sai ya bari. Kamar an baka zaɓi ne, ka yi amfani da hankalinka. An gaya maka amfanin da ke tare da shi da kuma sharrinsa. Saboda haka sai musulmai da yawa suka bar mu'amala da giya, suka ce la hajata lana fi ma fihi ismun kabirun. Duk abin da ya zama an ce cikinsa akwai laifi babba, to ai ba mu da buƙatar shi. To amma duk da haka, tunda Allah ba hanawa yayi ba, lam yatrukha ba'dun nasu, wasu mutane ba su bari ba, in ji al-Imam al-Qurtubi. Wa qalu, suka ce na'khudhu manfa'ataha wa natruku ismaha. Tunda Allah ya gaya mana aibun, ya gaya mana alkhairin amfani da ke ciki, sai mu ɗauki amfanin mu aje laifin. Sai mu ɗauki amfanin mu aje laifin. Don haka kenan musulmai sun zama kashi biyu bayan saukar ita wancan aya ta Suratul Baqara, tunda ayar bata hana mu'amala da giya ba, illa kawai ta gaya maka akwai amfani jikin giya, akwai kuma laifi. To ana na ana tafi a haka, wasu sun ƙaurace ma giya, wasu kuma ba su ƙaurace mata ba. Sai Allah ya saukar da aya ta 43 ta Suratul Nisa'i. Ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Sai Allah ya saukar da aya ta 43 ta Suratul Nisa'i. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye, alhali kun bugu da giya, hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗa, sai kun san abin da kuke faɗa, sai kun dawo hankalinku. Kaga nan an daɗa tsaurara hukunci akan giya. An nuna cewa in ma za ka sha, to ka tabbata ba lokacin sallah ba. La taqrabu salata wa antum sukara. Kaga an hana mutum in zai yi sallah ya kusanci giya. Kaga da an faɗa muku illoli ne aka yi shiru, amma yanzu sallar an hana bugaggu su yi. Don haka idan mutum yana cikin maye ba zai yi sallah ba. Fataraka ba'dun nasi, al-imam al-Qurtubi ya ce sai nan ma wasu mutane suka dalilin haka suka daina shan giya. Wakalu suka ce, ah, to giyan nan fa ana daɗa matse hukuncinta. La hajata lana fi ma yashgaluna anis salati. Duk abin da za a ce ba za ka yi sallah da shi ba, to ai ya kamata ka bar shi kawai, ka daina. Fa shariba ha ba'dun nasi, amma duk da haka dai wasu mutane sun ci gaba da sha, saboda ai ba a fito an ce ba kyau ba, ba a ce ba kyau ba, illa kawai an ce fi auqati salati, a lokutan sallah ne kar mutum ya sha giya. Kaga kenan lokaci in ba na sallah ba ne mutum yana iya shan giya. To shine sai aka je mataki na ƙarshe. Matakin ƙarshe shine saukan waɗannan ayoyi uku na Suratul Ma'ida. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga ƙarara Allah Maɗaukaki ya tabbatar da cewa yanzu kam giya haramun ne, domin ya ce fajtanibuhu. Da farko da ya ce rijisun, ƙazanta ne, in ma za ka yi wani tawili gaba sai aka ce fajtanibuhu, ku nisanci giya. Idan ma nan ma za ka yi tawili sai aka ce la'allakum tuflihuna, akwai fatan ku tsira in kun nisance ta. Kaga wannan kuma zai katse ma hanzari. Hatta fasarat haraman alaihim, don haka giya ta zama haramun ga kowa. Har ma mutane na cewa, ji al-Imam al-Qurtubi, hatta sara yaqulu ba'dhum, har ma wasu sahabbai suna cewa ma harrama Allahu shay'an ashadda min al-khamri.
Babu wani abin da Allah ya bayyana haramcinsa a fili ya tsananta magana akan shi kamar giya. Gaskiya ne, saboda inda Allah Maɗaukaki magana akan giya ya tsananta yanda ba ka da uzuri, ba ka da inda za ka yi ma giya tawili ka ce ba laifi ba ne, babu. Allah subhanahu wa ta'ala ya katse dukkan wani hanzari na ɗan adam. Da farko ya ce rijisun, kazanta ne. To kazanta in ma za ka yi mata fassara, akwai kazanta mai kyau da za ka iya kusanta. Ka san ɗan adam idan yana son abu sai ya mar kwaskwarima. An ce kazanta ne, ce to ai kazanta akwai ɗan dama dama ko, sai ya yi ƙoƙari ya nuna akwai dama dama na kazanta. To sai Allah ya ce fajtanibuhu, in ma kana gani akwai dama daman ku nisanci giya. To a nan kuma ya za ka yi? Kaga Allah ya ce a nisanci giya, don haka ba maganan sauƙi a kai. Can ƙarshe Allah maɗaukake ce la'allakum tuflihun, da fatan ku tsira. Ya nuna cewa duk wanda bai nisanci giya ba, ba zai tsira ba. Shine al-Imam Qurtubi ya magana yake cewa giya ta samu matakai kamar guda uku. Dalilin da yasa ta samu matakai guda uku, li'annahum kanu mula'ina bi shurbiha, saboda su larabawa wato sun jarabtu da shan giya. In ka duba Sunan Abi Dawud, akwai hadisin Abdullah bin Abbas yana bayanin haka kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa. Abdullah bin Abbas sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana cewa ita waccan aya ta Suratul Baqara, aya ta 219, yas'alunaka anil khamri wal maisir, da aya ta 43 ta Suratul Nisa'i, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, ya ce nasakhatha allati fil ma'ida. Wannan aya da ta zo a cikin Suratul Ma'ida, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun, wannan aya ta goge waɗancan ayoyi biyu ɗin. Don haka hukuncin da ke cikin waɗancan an riga an goge. Wannan hadisin ya tabbata daga Abdullahi bin Abbas, kuma akwai hadisi a Sahihu Muslim wanda Sa'ad bin Abi Waqas yake ba da labarin dalilin saukan ita wannan aya. Dalilin saukan ita wannan aya yana cewa nazalat fiya ayatun min alqur'ani, a dalili na aka samu saukan wasu ayoyin alqur'ani. A dalili na aka samu saukan wasu ayoyin alqur'ani. Sa'ad bin Abi Waqas kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana Sahihu Muslim, ya ce ataitu ala nafarin min al-ansar, wata rana na tafi ga wasu mutane musulman Madina. Faƙalu, sai suka ce ta'ala nut'imuka wa nasqika khamran, ka zo mana mu baka abinci mu shayar da kai giya. Saboda shi ba musulmin Madina ba ne, shi muhajiri ne. Sa'ad bin Abi Waqqas mutumin Makka ne. So akwai almuhajiruna, akwai al'ansar daga sahabban manzon Allah. Ya ce wata rana ya ziyarci wasu jama'a daga cikin al'ansar saboda su yi mar liyafa, suka ce za su yi masa abinci, za su ba shi giya ya sha ya dan tsaya. Wa zalika qabla an tuharrama al-khamr. Sa'ad bin Abi Waqas ya ce wannan ya auku kafin Allah ya haramta shan giya. Qabla an tuharrama al-khamr. Qala fa ataituhum fi hush, na taras da su a cikin lambu. A cikin lambu me yake nuna maka? Yana nuna maka cewa tun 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 tuni, tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mashaya sukan so su riƙa zuwa bayan gari. Kuna cewa green area ko? Dama an ware shi saboda wa? Saboda bugaggu ne. Sa'ad bin Abi Waqas ya ce na tahi da su ga fi hushin, yani albustan, a wata fadama na muka tafi, a nan ake shan giya. Fa'iza ra'asu jazurin mashwiyin, ga an kama kan ɗan raƙumi an babbaka inda hum wa zikin min khamri, ga nama ga sashi, sannan ga tulun giya ana sha a lambu. Fa akaltu wa sharibtu, ni ma na ci tare da su na sha a matsayin liyafa, sun kyauta min kenan. Fa zakartu al-ansara wal muhajirin indahum. To a nan sai ana hira bayan kuma an sha giya. To qultu al muhajiruna khairun min al ansar, sai na ce musu ai muhajirai da suka yi ƙaura suka zo garin nan sun fi al ansar alheri, kuma al ansar ɗin su suka yi mar wannan liyafa. Ai kafin ya rufe baki akwai wani yana da ƙarfe irin wanda ake yin ƙaho da shi, Ai sai ya datsa mar a daidai karan hancinsa. Fajaraha anfi, sai ya datse hancin ya masa rauni. Yani shakkahu, ya tsaga hancin Sa'ad bin Abi Waqqas gida biyu. Daga lokacin Sa'ad hancinsa ya datse, ya zamanto har ya gama rayuwarsa ya fasa mar hanci sosai da wannan karfen da ake yin ƙaho da shi. Wa kana anfu Sa'adin mafzuran. Fa ataitu Rasulullah, daga nan ban tsaya ko ina ba, sai na bar inda mashaya take, sai majalisin manzon Allah. Fa akhbartuhu, ina zuwa na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Al'ansar suka yi min liyafa saboda kalmar da na faɗa, kaga wani ya mun rauni. Shine sai gashi Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. In dai giya da caca mutum ya riƙe, to haka zai riƙa samun adawa da kiyayya tsakaninsa da mutane. Wato ana cewa ainihi daga cikin sababin saukan waɗannan ayoyi akwai labarin da aka samu cewa Sayyidina Umar shine ya yi sababin saukansu. Wannan labarin ya inganta, yana Sahihul Bukhari, yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Tirmizi, Musnadul Imami Ahmad, Sunan Nasa'i, yani al-Kubra, hadisi na 549. Sayyidina Umar yake cewa, Allahumma bayyin lana fil khamri bayana shifa'in. Cewa Sayyidina Umar yana addu'a, ya Allah ka saukar mana da hukunci giya, hukunci akan giya, hukuncin da zai warkar da mu game da ainihin matsayin giya. Saboda duk hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar bai warkar da sahabbai game da matsalar giya ba. Me yasa? Saboda ai wasu suna halattawa, wasu na haramtawa. Saboda haka Sayyidina Umar yake addu'a, yana roƙon Allah, ya Allah ka saukar da bayani gare mu game da giya, bayana shifa'in, bayani da zai warkar da kowa. Sai Allah ya saukar da aya ta Suratul Baqara, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Sai da Umar bai bar addu'a din ba, Allah ya saukar da aya ta 43 ta Suratul Nisa'i, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Sai na Umar bai bar addu'an ba, sai aka saukar da wannan aya ta Suratul Ma'ida, har dai zuwa inda Allah ke cewa fa hal antum muntahun. Manzon Allah ya ce a kira masa Sayyidina Umar. Lokacin da aka kira Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa har zuwa inda Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin ku kun hanu, kun hanu daga shan giya? Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce intahaina, intahaina, mun hanu, mun hanu ya Allah. Kaga kenan ya gamsu yanzu Allah ya saukar da hukunci wanda ke haɗe musulmai bai ɗaya, domin shi yake nufi da bayana shifa'in. Wannan hadisi yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 347, Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3669. Kaga an samu dalilai guda biyu. Ga dalilin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya bayani. Sa'ad bin Abi Waqqas ga bayanin da yayi na abin da ya auku gare shi a dalilin saukan Suratul Ma'ida, wanda yana Sahihu Muslim, yana cikin littafan hadisai da yawa kamar As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, al-Musnad al-Imam Abi Ya'la, shi ma ya inganta, ya inganta babu shakka. Sannan hadisin Abdullah bin Abbas yayi bayanin cewa kabilu biyu na al-Ansar suka samu rikici tsakaninsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi a dalilinsu. Don haka Ibn Jarir mai tafsirin wato Jami'ul Bayan, babban malamin tafsiri, da ya kawo labaran nan, an samu dalilai da yawa waɗanda suke nuna cewa Allah ya saukar da haramcin giya a dalilinsu. Ga labarin Sayyidina Umar, shi yayi ta roƙon Allah, Allah ka saukar da hukunci mai gamewa dukkan musulmai game da giya, a daina shanta. A dalilin addu'ansa Allah ya saukar da suratul ayoyin nan na Suratul Ma'ida, kuma labarin ya inganta. Don haka Ibnu Jarir sai ya ce jawazu an takuna nazalat min ajli ayyi wahidatin minhunna. Duk labaran da aka bayar ɗin nan gaskiya ne. Allah yana iya saukar da ayan a dalilin abin da Sayyidina Umar ya yi. Sayyidina Umar yana ta addu'a, sai Allah ya saukar da aya. Sai a kira shi a ce Sayyidina Umar, Allah ya saukar da aya a dalilin haka. Wato a tarihi na musulunci akwai ayoyin da Allah ya saukar da su ba sau ɗaya ba. A saukar da aya, a ƙara saukar da ita, a maimaita, saboda sabubba. Idan sababi ya auku sai a jawo aya a kai.
Don haka ba abin mamaki ba ne ya kasance jawazu an yakuna nuzuluha kana bi sababi du'a'i Umar, saboda addu'an da Sayyidina Umar ya ta yi, Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na haramcin shan giya fi amril khamri. Wa ja'izun an yakuna kana min ajli ma kana yalhaqu ahadahum inda zahabi malihi bil qimar min adawa. Ta yiwu abin da yasa Allah ya haramta shan giya saboda asarar da mutane suke yi idan suna yin caca. Ta dalilin caca suna asarar dukiyarsu, sai Allah ya haramta giya da caca a lokaci guda. Wa laysa indana bi ayi zalika kana khabarun qati'un lil uzri. Babu wani labari da zaka ɗauka daga cikin waɗannan ka ce shine kadai ya zama sababin haramta shan giya ga musulmai. Kowane labari ya tabbata kuma kowane labari yana da inganci. Abinda dai kawai ya kamata mu lura da shi, in ji al-Imam Tabari, fardun ala jami'i man balagathu al-ayatu min at-taklif. Farilla ne duk wanda ya ji an karanta masa wannan aya, to abin da ya zo cikin ayan nan fa sako ne daga Allah zuwa gare shi. Ijtinabu jami'i zalika, yayi ƙoƙari ya nisanci waɗannan abubuwa gaba ɗayan su waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya magana akai. Kaga kenan Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a nisanci giya. Me ya faru? Sahabbai sun nisanci giyan ko ba su nisance ta ba? Sun nisanci giyan nan nan take. Dalilin da ya sa ma Allah Maɗaukaki ya yaba musu kenan a suratu Ali Imran aya ta 110, ya ce kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Kaga Allah subhanahu wata'ala ya saukar da haramcin shan giya a suratul Ma'ida: innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wata'ala ƙarshen magana yana cewa ku nisanci shan giya da fatan ku tsira. Sahabbai sun yi aiki da wannan umarni saboda sun daina shan giya din. Daina shan giyan sai ya sa Allah ya yaba musu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairi na al'umma na mutane da aka yi a duniya, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saboda me? Kuna bin umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce ku yi kaza za ku yi, idan an ce ku bar kaza za ku bari. Sai ya ce walau amana Ahlul kitabi, da a ce Ahlul kitabi za su yi imani kamar naku, a ce ku daina su daina, lakana khairan lahum, da ya zama alkhairi gare su. Wannan shi ya bambanta tsakanin sahabban Annabi Muhammad da kuma ainihin mabiyan annabawa daga cikin Banu Isra'il. Su sahabban Annabi sun samu shaidar Allah, ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, har ma ana kwatanta su da mabiyan wasu annabawa na da. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, da dai a ce Ahlul kitabi za su yi imani irin naku, da ya zama alkhairi gare su. Allah Maɗaukaki ya ce minhumul mu'minuna, daga cikinsu ana samun masu imani babu shakka, wa aksaruhumul fasiqun, amma mafi yawan su fasikai ne. Ko da annabin Allah zai zo ya ce daga yau a daina kaza, ba za su bari ba. Amma sahabban Annabi fa sun bari, ba sai an gaya maka sun bari ba, domin Allah ya yabe su. Da ba su bari ba da bai yabe su ba. Da a ce lokacin da Allah ya ce a daina shan giya, a daina caca, da a ce sahabbai ba su daina ba, wallahi da Allah bai yabe su ba. Da Allah ba zai ce kuntum khaira ummatin ba. Sannan ka kwatanta da ayar da ta zo a suratul Ma'ida aya ta 78, inda Allah madaukake yake cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, Sai ka kwatanta da wannan. Su sahabban annabi an yabe su, kuntum khaira ummatin, wannan yabo ne ko? To banu Isra'ila fa, ana magana akan banu Isra'ila, ana magana sahabban annabi Muhammad. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijal linnasi, dan me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. In aka ce ta'muruna, kuna yi. Idan Allah ya ce kuna yi, ba da mu yake magana ba, da wa yake magana? Da sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin su ne ake magana da su a lokacin da wahayi ke sauka ga manzon Allah. Amma ina ce kuna yi, to ba mu ba ne, sahabbai ne. Don haka idan aka ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, ana yabon sahabbai ne, ba mu ba. Allah ya sa mun gane. Mu muna shiga cikin wannan yabo ne idan mun kamanta yin abin da sahabbai suka yi. Amma da duk inda ka je Allah yana magana mubasharatan da wasu mutane, to yana magana ne da sahabban manzon Allah. To sai Allah ya kawo maganar Annabi Dawud da Annabi Isa alaihi salam. Sai aka ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Ana yabon sahabban manzon Allah, banu Isra'ila kuma fa ana tsine musu albarka. Ka kwatanta, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Me ya dalili? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Saboda saƙo na Allah da suke yi, saboda ƙetare dokokin Allah da suke yi. Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkari. Idan an ce ku daina mummunan aiki, ba za su bari ba. La yatanahawna, ba sa hanuwa, an munkarin, game da wani abin ki, fa'aluhu, za su aikata shi, za su yi aiki da shi. Labisa ma kanu ya'malun, Allah yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Su sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah yana yabon su da cewa ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Su kuma banu Isra'ila fa kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ya zama akasi. Saboda haka babu shakka sahabban manzon Allah sun yi abin da Bahaushe ke cewa rawan gani wajen riko da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, wajen aiki da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da Allah ya ce sahabbai su yi, za su yi. Abin da zai gwada muku misali akai shine, kun ga yanzu Allah ya haramta shan giya ko? Allah ya haramta shan giya. Wato abin da annabi kan yi, idan aka ce an hana shan giya, to sai a samu mai shela wanda zai yawo yana hanawa. In ka duba Sahihul Bukhari, ya yi babi, al-Imam al-Bukhari ya yi babi, wato nuzulu tahrimil khamri, akan bayanin saukan ayoyi da suka sauka domin haramta shan giya. Ya kawo hadisai kamar guda biyu waɗanda suke magana akan reaction na sahabbai lokacin da Allah ya hana shan giya, wani tasiri hanin yayi wa garin Madina. Wato sai zama abin misali, abin da ya auku a ranar da Allah ya haramta shan giya a garin Madina ya isa abin mamaki. Ka duba hadisi na 5582. Akwai misali daga cikin labarin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce kuntu asqi Aba Ubaidata bin al-Jarrahi wa Aba Talhat al-Ansari wa Ubay ibn Ka'b. Akwai mutane uku da suka bakunce mu, kuma dukkan su manyan sahabbai ne. A mutane biyu kai, Abu Ubaida bin al-Jarrah, sannan ga Ubayyu bin Ka'ab, suka zo gidanmu. Kasan shi Anas bin Malik yana tare da Abu Talhat al-Ansari, wanda shi ke auren mamansa Ummu Sulaim, duk da cewa ba Abu Talha ne mahaifinsa ba. Waɗannan sahabbai sun ziyarci gidan Abu Talhat al-Ansari. Saboda haka shi Abu Talha sai ya ce ma Anas shi zai ringa serving ɗin su giya, shi yake sabis. Anas ya ce ni ne nake shayar da su, ina zuwa ina zuba ma kowa min fadhihin wa tamrin. Faja'atuhum atin, muna cikin haka sai muka ji mai shela yana cewa innal khamra qad hurrimat. Mai shela yana zagaye garin Madina yana cewa jama'a, an haramta shan giya fa. Muna gida, ga waɗannan mutane guda uku suna shan giya, ni ina zuba musu. Hadisin yana Sahihu Muslim min hazal wajhi, amma a riwaya ta Imam Muslim yana cewa fa iza munadin yunadi, sai ga mai shela yana shela a cikin garin Madina, yana kira unguwa unguwa, innal khamra qad hurrimat, lallai ita giya an haramta shanta. A wata riwayar Da ta zo daga al-Imam Qatada an Anas bin Malik nahwahu, wanda Anas ke cewa lokacin da aka ji wannan sauti suna cikin gidan Abu Talha, sai shi mijin mamansa, wato shine Abu Talha al-Ansari, sai ya ce masa ukhruj fanzur ma hadha sautu. Ya kai Anas, fita ka je ka duba ka gani wake da wannan murya, lafiya? Saboda ba su ji magana da kyau ba. Don haka Anas ya ce sai ya fita saboda jin me ke faruwa, wake tafiya yana yekuwa. Wata riwayar yana cewa is ja'a rajulun faqala, wani mutum ya taho, da ya taho sai yake cewa hal balagakumul khabaru, shin labari ya iso gare ku kuwa? Kalu suka ce wa ma za ka me labarin? Kalu sai ya ce kad hurrimatil khamru, an riga an haramta shan giya. Wannan riwaya ce har yanzu ta labarin da Anas yake badawa, wanda ake cewa bayan sun ji wannan shela wani mutum ya shiga gidan, wani mutum ya shigo gidan saboda ba su san me ke faruwa ba, illa dai suna jin murya daga nesa. Wani mutum ya shigo yake ce musu, shin kun san kuna da labari ko abin da ke aukuwa a garin nan? Suka ce me ke faruwa? Sai ce musu ai an haramta shan giya. Shine Ibnu Hajar yake cewa wa hadha rajulu yahtamilu an yakuna huwa al-munadi, tayiwu mutumin da yake shelan shi da kansa ya shigo gidan Abu Talha saboda ya tabbatar musu abin da ke faruwa, tunda ya tura Anas ya je ya ji masa labari mai ke faruwa. Shine Ibn Hajar ya ce mai yiwuwa Anas da ya fita da ya gan shi sai ya ce zo mu je, babana yana da tambaya. Bin da ya shigo da shi yake cewa ai an haramta shan giya ne daga yau. Wa yahtamilu an yakuna ghayruhu, tayiwu kuma wani ne daban shi mai shela yayi tafiyarsa. Sami almunadiya fa dakhala ilaihim fa akhbarahum. Mai yiwuwa wani mutum ne daban ya shigo gidan ya gaya musu, ko kuma ta yiwu wanda aka ba wa umarni ya zagaye gari ya tabbatar wa mutane an haramta shan giya shine ya shigo gidan Abu Talha yake tabbatar musu. Abu Talha nan take sai ce ya Anas, qum ila hazihil jirar, ka tashi duk tulunan gidan nan faksirha, ka faffasa su. In ji mijin gyatumarsa. Qum ila hazihil jirari faksirha, ka tashi duka wani tulun giya da ke gidan nan ka fasa shi. Fa qumtu ila mihrasin lana fa darabtuha bi asfalihi hatta takassar. Anas bin Malik ya ce na bi tulunan gidan nan din da faffasa. Yana cewa fama dakhala alaina dakhilun, babu wani wanda ya shigo gidan nan, wala kharaja minna kharijun, babu wanda ya fita daga gidan nan, hatta ahraqna sharaba, sai da muka tabbatar duk abin sha da ke bugarwa a gidan nan mun riga mun zubar da shi. Wa kasarna alqilala, duk wani tulu da ke gidan mun fasa ta. Wa tawadda'a ba'duna, wasu mu suka yi alwala, wagtasala ba'duna, wasu mu suka yi wanka. Fa asabna min tibi Ummi Sulaim, gyatumar Anas ta san musu turare suka shashafa, ka san karni saboda an yi ta fasa tulun giya, gidan zai ta karni ko, saboda haka sai Ummu Sulaim ta ba su turare suka shafa. Sun makarajna, muka fita za mu isa masallaci mu tabbatar da saƙon manzon Allah. Muna isowa masallaci, wai da Rasulullahi, sai ga manzon Allah yana karanta ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, har zuwa inda yake cewa fa hal antum muntahun. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan shine sai wani ya ce ya Rasulullah, fama manzilatu man mata minna, ina matsayin wanda ya riga ya mutu daga cikin mu, wa huwa yashrabu ha, gashi da ya sha. Shine sai Allah madaukake ya saukar da aya ta gaba, laisa alal ladzina amanu, babu laifi ga waɗanda suka yi imani. Ka duba Fathul Bari mujallal na 10 shafi na 41. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah madaukake mana gafaran kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله